Ta wani ɓangaren kuwa shakkar tunkarar ta da maganar yake yi, saboda an taɓa 'yarta ne kuma kowa ya san 'ya'yanta su ne rayuwarta, ba ta wasa da lamarinsu ko ɗaya. Dafa goshinsa ya yi yana sauke numfashi mai ɗumi. Ɓacin ransa a kan halayen su Nafin yana ƙara sosa ransa. Wane irin kishi ne wannan? Sai saka su yin abin da zai kawo fitinar da ba a san ya za ta ƙare ba. Ya ɗebo shekaru yana bibiyar Amal idon Naira. Ya samu ta aminta da aurensa, ga shi suna neman lalata masa auren tun kafin a yi. Cikin ɓacin rai da damuwa ya soke duka abubuwan da yake na ranar ya fito da yamma. Kai tsaye gidan idon Naira ya nufa, wato gidansu da ake kira da hakan. Daga Hajiya Zainab har Uncle Lulu babu wanda ya sama a gidan. Mutuniyar tasa kuma daman ba a banza ba ma ta yi aji bare ma an taɓa ta. Ga ta ba ta ɗaukar raini ko na wasa bare irin wannan. Siddi kawai ya samu damar gani, ta sanar masa babu kowa sai masu aiki. Amal kuma ta ce ba ta buƙatar ganinsa. Bai tsaya ba don ya san ba za ta fito ɗin ba, tun da ta faɗa, ga shi ba ta ɗaukar wayarsa. Uncle Lulu da Hajiya Zainab ma duka ba sa ɗaukar waya, da alama suna guri mai muhimmanci. Ɗaukar ɗumi kansa ya yi saboda Allah ne kawai zai hana auren nan samun matsala. Nafi sun lalata masa komai. Wani irin ɓacin rai mai tsanani yake ji. Abin mamaki kuma yana isa gidan ya tadda Nafi ta dawo. A karo na farko da Nafi ta ga mummunan ɓacin ransa da bata sani ba. Ita kanta Bilkisu sai da ta tsorata da kalmarsa ta ƙarshe da ya ce matuƙar aurensa da Amal ya lalace a kan wannan abin da suka yi a bakin igiyar aurenta ɗaya, kuma wallahi sai ya yi wani auren ko ba Amal ba tunda ya yi niyya. Bilkisu a duniya babu kalma mafi muni da tsoro gare ta kamar kalmar kishiya da saki. Saboda duk inda sunan kishiya ya tabbata to saki na kusa, idan ba Allah ya rufe asiri ba. Kukan da Nafi ke yi sosai ya sa Bilkisu sake shiga damuwa da mamaki mai tsanani. Yanzu sai Hayat ya iya sakin ki akan wannan yarinyar? Wallahi tallahi ban ɗauka lamarin nan ya kai haka ba. Rabuwa fa yake nufin ya yi da ke idan bai samu wannan ɗin ba. Duk 'ya'ya da shekarun da kuka yi bai duba ba, yake iya furta miki wannan kalmar akan karuwa. Mene ne wannan yarinyar take da shi da Hayat ya haukace haka, kamar wanda bai taɓa sanin mace ba, ciki da bai, sai wani rawar jiki da mutuwar zuciya yake a kan wannan. Nafi ba ta iya cewa komai ba bayan kukan da take na ƙunci da tsoro. Allah ya gani tana son mijinta sosai, kuma zuwa wannan lokacin ta fahimci idan namiji ya so aure, idonsa ya rufe a auren, kai kuma ka ce ba ka yarda ba, ƙarshe naka auren ne zai yi rawa. Da daddare ta same sa don su yi magana, amma har lokacin ransa a matuƙar ɓace yake bai sauka ba. Abin da ta kasa ganewa shi ne, ba iya fashin auren yake ji ba, matakin da su idon Naira ɗin za su ɗauka na saka ƙarar ko wani abu a kanta a kan abin da ta yi ɗin. Amal kuwa gabaki ɗaya kashe wayarta ta yi saboda ko sunan Hayat ɗin ba ta buƙatar gani. Idan dama bai fi ƙarfin matarsa ba, ba ya iya controlling ɗinta, kuma ita ya yi mata alƙawarin babu inda za su haɗu bare matsala ta biyo baya, ga shi sun ji ita da mahaukaciyar ƙawarta suna son saka mata ciwon kai tun ba ta aure sa ba. Siddi ma takaicinta da mamakinta duka ya ƙare a kan yadda matar Hayat ɗin ta samu gate na aikata wannan rainin hankalin da rashin hankali. Ita dai Amal ta tattara Hayat ɗin da lamarinsa ta watsar tukunna, sai idan ta ji za ta iya saurarar sa tukunna ta sake bi ta kan maganar neman auren nasa. Kwana biyu Nafi ta ɗauka fushinsa da ɓacin ransa mai wucewa ne, amma sai abin ya shallake tunaninta, saboda tafiya ma ya yi kusan sati ɗaya kafin ya dawo, kuma still babu wani sauyi a yanayinsa. Ta yi kukan, ta yi addu'ar, ta yi fushin ita ma amma duka babu sauƙi, bare sauyi. Don haka ta tattara makaman yaƙinta ta fara zubarwa, saboda mafita dai ba ta samu ba. Sun yi sun yi amma babu alamar samun mafitar, don haka ta fara saduda a kan lamarin, don ba ta son rabuwa da mijinta. Shi kuwa da ƙyar ya samu ya kwantar da kai gurin Hajiya Zainab da Uncle Lulu, aka janye zancen suka yi haƙuri, sai dai bai san ya makomar zancen aurensa yake ba da Amal. Amma tun da Hajiya Zainab da Uncle Lulu sun sauko, ya san komai ya wuce.
Sauran Gimbiyar ya samu ta sauko ta yi haƙuri. Nafi kuwa nuna masa ta yi ta sauko gabaki ɗaya ta haƙura da auren nasa da Amal. Amma ta bayan fage ita da Bilkisu ɗin ba su saki komai duka ba. Suna ta fafutukar yadda za su samu auren da ya fara lalacewa ya ƙarasa lalacewa, a fasa gabaki ɗaya. Dukkanin mafita da hanyar neman lalata auren sun rasa, face ɗaya, wadda kusan ita ce suka gwada a farko. Sai dai wannan karon babbar ƙara za su saka malaman addini su saka Idon Neras a kotun Musulunci, don har ga Allah ɓarnar da suke yaɗawa da koyarwa ta yi yawa ga al'umma. Babban gidan karuwan da Idon Naira take da shi a garin ya fi wasu makarantun girma nesa ba kusa ba. Bilkisu ce ta ba da wannan shawarar, don har ga Allah cikin tsakiyar ranta take jin tsanar duka ahalin Idon Naira. Shi ya sa har lokacin ko hotonsu babu wanda ta kalla, don ma kada ta zuciyarta ta sake ɗaci da kyansu da ake zuzutawa, wanda ya zama na banza tunda ya ƙare a rayuwar banza da wofi. Ajiye wayar hannunta ta yi bayan ta gama sauraron duka bayanin Barista Salahuddini. Kallonta Uncle Lulu ke yi yana jiran jin abin da za ta faɗa. Numfashi ta sauke a hankali tana ƙarasa ajiye wayarta. Gefenta ranta na ɗan neman ɓaci ta ce, "Ƙara ce aka kuma saka ni kuma wai malaman Musulunci a kotun Musulunci. Ban san wannan karon waye zai kuma yin wannan yunƙurin ba. Sau nawa wai ake son ganin bayana da ahalina? Kusan komai na irin wannan rigingimun sun kwanta. Amma kuma yanzu kowane mai tsaurin ido da zafin kan ne ya sake kai sunana?" Uncle Lulu mayar da bayansa ya yi ya jingina da kujerar da yake kai, yana ɗan haɗa fuska ya ce, "Ko waye wannan, ba na jin ya san illar abin da ya aikata. Me suke nema da wannan familin ne da koyaushe ake mana barazana da kotun Musulunci? Yanzu me su Barista Salahuddin ɗin suka ce?" Wani numfashin son watsar da zancen kada ya dame ta ta sake kafin ta ce, "Za su yi abin da za su yi, amma ba za ni kotun ba. Idan ma malaman sun tsananta ne zan je mu yi magana, amma ba a kotun ba. Shi ne abin da barista ya faɗa." Amal ce ta shigo falon sanye da riga da siket mara nauyi da ado sosai. Ba ɗankwalin kayan a kanta sai ƙaramin gyalen da ta ɗaura iya kanta, da ƙaramar jaka a hannunta sai key na motarta. Siddi ce a bayanta suka ƙaraso tsakiyar falon tare da zama. Amal na cewa, "Uncle, barka da yamma. Mommy, yaya dai na ga fuskarki a yamutse?" Siddi da take maƙale kusa da Momin bata ma lura ba, ta ɗago ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "Mommy, komi lafiya?" Numfashi Hajiya Zainab ɗin ta sauke tana kallon Amal kafin ta kalli Siddi ta ce, "Yes baby." Kan Amal da take kallon ta har lokacin ta mai da kallonta, saboda ko kaɗan Amal ba ta wasa da damuwar Momin. Ko da Momin ta ce babu komai Amal ba ta yarda. Idan ta ga alamar damuwa ko tunani a tare da ita, tana ganewa. Don haka take nuna tata damuwar har sai Momin ta cire komai, duk da ba su da wata damuwar sai irin wadda ba a rasa ba, da ta danganci sana'o'i da hulɗoɗinsu, Momi da shi Uncle Lulu ɗin. Cikin basar da yanayinta da ke nuna ciwon kan da ake neman saka mata, da sabon lamarin da ya ɓullo da bata son ma su Amal su sani, don dukkaninsu zafi za su ɗauka. Tana kyakkyawan murmushi mai faɗi a kan fuskarta ta ce, "Sweetie, babu komai kamar yadda na faɗa miki, ki daina kallo na haka mana." Dariya Siddi ta yi tana kallon fararen idanuwan Amal ɗin. A kan Momi ta ce, "Momi, nan gaba Amal ce za ta rinƙa yi miki juya mu duka." Wani kallo Amal ɗin ta yi wa Siddi za ta yi magana Uncle Lulu ya katse ta da cewa, "Kar ki biye ta sweetie. Idan na nutsu zuwa gobe idan kin dawo makaranta zan yi magana da ke." "Okay uncle," Amal ɗin ta ce cikin muryarta mai tattare da rashin rawar kai ko hayaniya. Kallon Hajiya Zainab ta yi ya ce, "Zainab, zan yi magana da su Salahuddin anjima da kaina. Zan sanar da ke duk yadda muka kai ƙarshen zancen." Miƙewa ya fice daga falon zuwa ɓangarensa, don ya samu magana da su barista cikin natsuwa, tunda a can ba sa son su Amal su san da zancen, za su kashe sa ba tare da kowa ma daga familin ya sani ba, tunda dama an saba. Ba yau suke kashe kes ba tare da ma ko sunansu an kuma maimaitawa a idan aka faɗe su ba. Tashi Amal ta yi ta nufi bedroom ɗinta, kai tsaye bayan ta ce wa Bilkisu ta dafa mata indomi ɗaya da carrot kawai, sai dafaffen ƙwai. Tana shiga bedroom ɗin jakarta da key na mota da ke hannunta ta ajiye gaban mirror. Ta zare kayanta ta nufi toilet tana zare band da ke ɗaure da manyan kalbar kanta masu tsayi. Hayatu ne mai kiran wayarta.
Ƙaramin numfashi ta furzar tare da maida wayar ta ajiye tana miƙewa ta fice ɗakin. Kicin ta nufa don duba idan an dafa mata abin da ta ce ɗin, saboda ba ta son abinci mai zafi sam, shi ya sa ta ce a dafa ɗin kafin ta fito ya rage zafi. Tana shiga ta tadda an dafa mata ɗin, don haka a nan kicin ta zauna kan ɗan ƙaramin dining ɗin cikin kicin ɗin. Tana ci tana ɗan fira sama-sama da su Bilkisu, don dama kusan gidan ita ce ta fi sakewa da su bayan Momi, wadda ta ɗauki duka masu aiki kamar 'ya'yanta ko ƙannenta, tunda a ƙarƙashinta suke. Siddi ce sam ba ta wani sake musu, amma kuma ba ta wulaƙanta su. Uncle Lulu kuwa babu abin da ma yake haɗa su da masu aiki idan ba masu gadi da securities ɗinsu na gidan ba, su ma kuma ba ya wani zama bare ya san yadda zai yi treating nasu, bare ma suna aikinsu yadda ya kamata. Farida ce take ɗan wulaƙanta masu aikin gidan saboda ta taso gidansu ba su san darajar masu aikin ba, amma kuma a hankali ta tattara ta daina ita ma, ta daina kyararsu saboda a nan ba sa hakan. Tana dainawa ɗin ita ma sai ta ji ta raba kanta da wahala, saboda wani lokacin wahalar da kai ne da saka wa kai ciwon rai, faman ihu da wahalarwa ga masu aikin. Ƙarfe 7:30 suka yi dinner ɗinsu gabaki ɗayansu, kamar yadda suka saba. Suna gamawa kowa ya nufi inda yake so. Wasu suka yi ɗakunansu, wasu kuma falon sama suka nufa, don a can suke fira iya su familin kawai. Baƙi ba sa zuwar da su falonsu na sama. Amal ɗakinta ta nufa saboda tana da abin da za ta yi. Uncle Lulu kuwa ya yi magana da su Barista Salahuddin, sun ba su tabbacin lamarin ya zo da ɗan tsauri, amma dai zuwa gobe za su kashe zancen kwata-kwata insha Allah. Sanar da Idon Naira ta ce gaskiya dole su kashe zancen zuwa gobe, don har tafiya take son yi amma wannan ƙarar za ta tsaida ita, ta ɓata mata lokaci. Washegari tun da safe Uncle ya fita zuwa ofis ɗinsu, inda zai tattauna da su Barista Salahuddin a kan maganar da ta fara ƙular da su tun jiya. Ana abu ɗaya an kasa magana ɗaya. Isowar Barista Salahuddin da Salis babban yaronsu makusancinsu shi da Hajiya Zainab ɗin, ya sa shi kallon su yana kallon lokacin, kusan ƙarfe 1, amma sai lokacin suka samu dawowa daga ofishin alƙalin kotun. Zama suka yi Barista Salahuddin na sauke numfashi mai ɗan zafi, yana zare farin gilas ɗin fuskarsa ya ajiye gefe, yana dawo da kallonsa kan Uncle Lulu ya ce, Salulu wallahi wannan karon matsala suke son ba mu, saboda kamar ta inda ƙarar ta fito su ma suna da fawa sosai, kuma suna da ƙarfi a ɓangaren amfani da Musuluncin. Ajiye wayarsa Uncle Lulu ya yi yana zare nasa gilas ɗin shi ma. Yana kallon Salis da shi ma duk nasa ran yake a matuƙar ɓace da ko ma wane ɗan iskan ne ke son kawo musu rainin hankali da wulaƙanci a rayuwarsu da ke tafiya daidai. Mai da kallonsa ya kan Barista Salahuddin yana ƙoƙarin danne ɓacin ran da ke cin ransa ya ce, Barista Salahuddin,
Kamar yadda ka saba, ka san yadda za ka yi wannan maganar ta ɓata, ta mutu a rufe ta gabaki ɗaya kafin gobe. Ko sunan Zainab da Idon Naira kada a kuma ambata kwata-kwata a wannan kotun. Ko nawa ne kamar yadda ka sani Salis zai ba da, a tabbatar da zancen nan bai sake tashi ba bare fita. Salulu insha Allah kafin goben za mu tsaya mu ga yadda za a yi. Gyaɗa musu kai kawai yayi yana jingina da lafiyayyiyar kujerar da ke ofis ɗin nasa, don ko magana ba zai iya yi ba saboda ransa da ya yi zafi. Wannan hukumar Musulunci ake magana, wadda duk connection da suke da su ba za su yi aiki ba a gurin, saboda kowa na shiga za a yi tir da shi, saboda cewa za a yi suna cin mutuncin addini da malamansa. Su kansu suna da iko da damar da za su kashe kes ɗin komai girmansa cikin mintuna ƙalilan. Amma wannan ba damar wani nuna wani bauɗaɗɗen iko ko girman da suke da shi ba ne, saboda tur da mugayen ɗiban albarkar da za a bi zuri'arsu da shi. Dole a ɓoye za su ɓullo wa lamarin su yi watsi da ƙarar, kafin daga baya su yi lokacin wanda ya yi ƙarar don ba za su yafe wa kowanene ba yake son tarwatsa su a ɓoye. Ko da ya dawo gida bai faɗa wa Hajiya Zainab babu abin da aka samu a kai ba a kan zancen, saboda kada ranta ya ɓaci, ta ɗaga zancen duniya ta ji maƙiyansu su fara yi musu dariya, an fara fin ƙarfinsu.
Barista Salahuddin da Salis har ma da wasu manyan lauyoyi guda biyu a ranar sun nuna duk wata basirarsu don kashe ƙarar a kan wannan ƙarar rashin hujja ce, amma babu abin da ya girgiza malaman da alƙalumansu. Sun tsaya a kan sai Hajiya Zainab Idon Naira ta zo kotu ita da Lulu Idon Naira. Zafi kan lauyoyin ya ɗauka, wanda ya sa dole suka sanar da su Hajiya Zainab abin da ake ciki. Ƙarshe manyan hanyoyin da take da su ta yi amfani, wanda ya sake tsananta kes ɗin. Sai dai sun samu yadda suke so, zancen ya fara sanyi. Ɗaya daga cikin alƙalan da su Bilkisu suke sakarwa wasu irin matsiyatan kuɗi, suna ƙarya da sunan mijinta Dr. Sheikh Aqil Asad, a kan ya san duk abin da yake faruwa ne ya sanar da su Idon Naira sun fara nasarar kashe zancen. Cikin ɓacin rai da baƙin cikin wannan mummunan labarin, ya sa suka saka aka fidda zancen a midiya. Take aka san da rikicin Idon Naira da kotun Musulunci, ana kuma jiran a ga su ma malamai da alƙalan Musuluncin idan ta fi ƙarfinsu. Fitar zancen a ko'ina ya lalata wa su Uncle Lulu komai, don kuwa tuni aka yaɗa zancen a kafafen yaɗa labaran midiya. Su Amal sai a lokacin suka san me yake faruwa. Ran Amal ya yi mummunan ɓaci matuƙa, musamman da kusan kowa neman abin yaɗawa ake yi a kansu koyaushe, tunda sun zamar wa mutane ƙayar maƙoshi, wasu kuma son su suke yi suna matuƙar burge su. Kamar yadda kowa ya san ta ba ta da haƙurin raini bare wulaƙanci, dama babu wanda ya isa ya yi mata. Mahaifiyarta ita ce rayuwarta, babu mai taɓa mahaifiyarta ta yi shiru a kan hakan. Duk zagi da mugayen sunayen da ake kiransu da shi, musamman mominsu bai taɓa damunta ba, saboda ta san ba halayensu ba ne, kuma sunan bai taɓa damun momin ba. Shi ya sa suka taso da rashin damuwar duk abin da za a faɗa a kansu, amma ban da cin zarafi ko yunƙurin tozarta su, shi wannan wani abu ne da ba sa ɗauka, don kuwa suna amfani da iko da dukiya su koyar da duk wanda ya shiga huruminsu da niyyar tozarci. Kaf ahalin Hajiya Zainab ita ce wadda idan aka taɓa a ahalin kowa yake gaggawar kasa jurewa, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Wannan cin mutuncin da aka ɓullo da shi rana tsaka za a musu, ta tabbatar da daga matar SSG ya fito, don haka za ta nuna musu ta fi su zama karuwar da suke tunani. Sanato Jarma mahaifin Anty Farida shi ma kai tsaye ya shiga cikin zancen, da kamar familinsa ne su, saboda 'yarsa da ke cikinsu tana aure. Cikin ƙauna mai tsanani da kwanciyar hankali da aminci. To masu saurare, bari mu dakata.